طويل الشوق يبقى في اغترابي، فقير في الحياة.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله اللعين الرجيم من همزه ونفخه ونفثه. الحمد لله على كل حال، الحمد لله العزيز الغفور. A sakonninmu na yau na alkhairai, insha Allahu yau za mu tattauna dangane da abin da ya shafi wato abin da yake tunkara mu mai mahimmanci a cikin wannan wata mai albarka, wato ita ce yadda ya kamata musulmi ya fita da ladubban da ya kamata ya yi yayin da zai tafi sallan idi. Yan uwa musulmai da kuke sauraron mu, sallan idi wata aba ce wanda ta kasance wato sunna mai girma na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lalle tana daga cikin wato sha'airuddin, wato tuta ko kuma alama na nuna musuluncin mutum. Sallan idi, lalle Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗakar kuma ya gaya mana cewa lalle hatta macen da take al'ada ta zo ta samu wannan halattowar sallanta, domin kuwa tu wata mace da ta kasance ta fita wannan sallah ko duk wanda ya kasance ya fita wannan sallah, to yakan dawo da wani lada wanda Allah ne kaɗai ya san ladansa. To amma duk wani abin da za ka yi a musulunci ya kamata ka tambaya cewa wani irin abu ne za ka yi wanda har kuma za ka samu ladan nan cikakkiya. Daga cikin ikon Allah, addinin musulunci bai bar mu kai a wato kai ya kasance a ɓoye ba, kowane irin al'amari an buɗe mana shi yadda za mu yi mu samu lada. Na farko, duk wani abin da ake yi a sallan idi, abin da ake a sallan juma'a, kamar ka yi wanka, ka saka turare, ka yi shiri na musamman, kana mai tsafta, kana mai nuna annashuwanka da farin cikinka, wannan rana rana ce mai albarka, to ana buƙata a lokacin sallan idi. Musamman abin da ya shafi wannan idi da yake samun, wato idi karama, idi ta azumi, ana so duk wanda zai fita ya kasance babu azumi a bakinsa, domin yana daga cikin sunna Annabi sallallahu alaihi wasallam yakan ci abinci kafin ya fita, ba dan komai ba saboda ka bambanta kanka cewa yanzu fa kai baka azumi. Tana da bambanci da ita da sallah ta layya. Ita ta layya ana so ka kame bakinka kafin ka isa, wannan kuma ana son ka ci abinci ma kafin ka fita. Bayan wannan, ana so mutum ya kasance yana kabarori. Kabarorin na ana so mutum ce Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar kaban so uku, la ilaha illallah, la ilaha illallah, Allahu akbar, wallahu akbar, walillahi alhamdu. Ana son wannan kabarori ka faɗe su da ƙarfi ba tare da ka ji wani shayi ko wani abu lokacin da zaka tafi. Ana so idan mace ce ta faɗe shi a hankali, kada ta ɗaga murya, sakamakon ita muryanta larura ce ko kuma al'aura ce, kamar yadda malami suke faɗa. Bayan mutum ya yi wannan yana ta kabbarori, ba abin da za ka yi da ya wuce waɗannan kabbarori, Allahu akbar, Allahu akbar. Bayan ka yi wanka, ka saka sabbin kayanka idan hakan ya samu, da turarenka, kana masallaci za ka zauna kafin liman ya zo, babu abin da za ka yi sai wannan kabbarori, Allahu akbar, Allahu akbar so uku. Sai ka sake cewa Allahu akbar, Allahu akbar, wallahu akbar, wallahu akbar, walillahi alhamdu. Haka za ka yi ta maimaitawa, haka za ka yi ta maimaitawa. To bayan liman ya zo zai kabbarori shi ma guda bakwai. Idan ya yi kuma za a tada sallah, a kama sallah. Idan aka idar, lalle ana so mutum ya yi sallan idi ne a musalla, ba wai a masallaci ba, wato kamar wajen gari, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake yi. Kuma hanyar da ka biyo ana so ka saba wannan hanya idan za ka dawo. Bayan ka dawo da ikon Allah, to sai ka kasance kuma ka saba hanya. To sai kuma maganar zumunta da ziyara, ko ta waya ko ta wani abu, domin ka ji a 'yan uwa musulmai suke. Ana so mace ko da tana al'ada ta tafi wannan sallah, ta zauna tana kabbarori tare da liman. Idan liman ya ce Allahu akbar, Allahu akbar, lokacin da zai yi sallah ya kabbara, to tana zaune ita ma ta dinga maimaitawa Allahu akbar. In liman ya faɗa, ita ma ta faɗa Allahu akbar. In liman ya faɗa, ita ma ta faɗa. To bayan nan kuma ita ba za ta yi sallah ba, za ta zauna a wannan sallayanta ta ci gaba da kuma zikirori da istighfari har a idar da sallah. Insha Allah ita ma za ta dace da irin lada da abin da ake bayarwa. To bayan mutum ya dawo kuma, zai dawo kuma ya ci gaba da ziyartar yan uwa musulmai da kuma abin da ba a rasawa na nuna farin ciki da kuma nuna wato inda Allah ya mana baiwa na wannan ita idi mai albarka da za ta zo mana na wannan azumi mai albarka. To wannan shine abin da yake a taƙaice ake buƙata. Allah kuma ya taimake mu, kamar yadda Allah ke cewa wa man yu'azzim sha'air Allah fa innaha min taqwal qulub. Lalle alamomi na addini, musamman mutum a ce ya zauna yana musulmi bai je sallan idi ba, to lalle bai girmama addinin musulunci ba ne ma kai tsaye. Ma'ana so mutum kafin ya tafi wannan idi, abin da yake da shi wato na zakatul fitr, ya fitar da shi da wuri domin ya ba wa miskinai.
Da Allah wani bai da abin da zai ci ya samu abin da zai sa bakinsa a sallah. Muna fata 'yan uwa musulmai za su ba da taimako tsakaninsu, za kuma su nuna tausayi a tsakaninsu bi idnillahi ta'ala. Allah ya nuna mana alkhairin wannan rana, kuma ya nuna mana ya ci gaba da maimaita mana ibadoji da muka yi cikin wannan azumi. Ubangiji Allah ya karɓa mana. Wassalamu alaikum wa rahmatullah. Sunana Abubakar Ibrahim Madaki.
ولولا أن لي معنى جميلا لبعت.